To, mutanen da suke Kaduna da sauran kewaye suke cewa lokacin da aka samu matsala a Kano, ka dawo Kaduna, har irin gidan gyara hali ka yi. Lokacin da ka dawo Kaduna ka karɓu kuma kana harkokinka, har ka janyo wasu daga cikin Kanawa suka dawo suka gano Kaduna za a iya yin fim mai kyau. Kamin a ce mai kawai sai aka kuma ka ce ka bar Kaduna. An rasa dalili, me suka maka? Kuma ga duk wanda yake harkar fim ya san wuraren da ake ɗaukar fim na Kaduna ya fi na Kano kyau, da ma gidaje da abun buƙatuwa.
Yasa na ce maka na ɗauki shekara wajen 10 ina yin fama da mutane har da waɗannan matsalolin. Kaga da Kano, da Kaduna, da Jos, babu inda ba a ci ubana ba. Babu inda ban shiga matsala da tsana da ƙiyayya ba a wannan garuruwan uku da ake fim. Kusan in na ce kai, in na ce maka akwai lokacin da ne zamanin da ina faɗa da duk wani mutum da yake cikin Kannywood, sai waɗanda nake tare da su. Wasu ma wanda nake tare da su ɗin ma munafukai ne, ba su so na, amma suna tare da ni saboda suna karuwa da ni. Amma ina tabbatar maka gaba ɗaya masana'antan sai da na dawo ina rigima da su kawai saboda dokoki da tsarin yadda nake yin abu. Na ce ba zan yi yadda kowa yake ba. Lokacin da na dawo Kaduna, ba na son in riƙa maimaita wasu abubuwa da suka wuce saboda na riga na faffaɗe su a baya. Lokacin da na zo Kaduna, akwai jarumai da ake yi da su yanzu. Sai da na dawo Kaduna Allah ya ba su ikon aka gansu har suka zama wani abu, har ake yin alaƙar ayyuka da su. Kuma na tabbatar da na kawo Kaduna ci gaba a cikin kashi 100, zan iya cewa kashi 50. Saboda fina-finan da aka zo ana yi, na san tun kan zo harkar fim ana yin fim a Kaduna. Amma ayyukan da aka yi a lokacin da na dawo Kaduna sun fi na kowane zamani da aka yi ake yin fim a jihar Kaduna. Na rungumi kowa, na kama kowa, kuma na tafi da kowa. Na zo da abubuwa, ni ba shugaba ba ne, amma na tara mutane na ce musu gashi za a yi kaza, za a yi kaza. Idan mutum ɗaya na da matsala, ba za sai an zo gun mutum ɗaya ba, mu haɗu mu riƙa yin kaza, a taimaki wannan, wannan bai da matsala wata shi ma. Ƙarshe dai aka zo aka ce an bani riƙon ƙwaryan artist. Ka taɓa ganin an ɗaga ganye a Kannywood? To a kaina an ɗaga ganye, ba ma so, ba ma san shi. Da kuɗi na nake amfani, da komai nake yi, kuma ku nake yi wa. Amma saboda tsaban ƙiyayya na ɗaukakan da Allah ya min, ganye suka ɗaga 'yan Kaduna. Na kasa mantawa da wannan abin. Ba ma san shi. Ina gida aka zo aka ce ma ai kaza haka, na tashi na tafi Maharaja, a nan ake meeting ɗin. Na tsaga mutane, ina kallon duk kowa, ina kallon fuskar sa yanzu haka. Na tsaga su, na shiga gurin, na ce riƙon ƙwarya aka ce ba na so. Na sake juyowa na fitar tafi. Har yau ko kira na aka yi aka ce za a bani wani shugabanci a Kaduna, ba na buƙata.
To, mu koma harkar fim ɗin gabaki ɗaya. Har yanzu fitowar TikTok ɗin nan da sauran kafafen yaɗa labaru, musamman da TikTok, sai ka ga jarumai tun daga maza har mata, daga abu ya ɗan haɗa ka da mutum na gabaki ɗaya, sai ka ga an fito a ce lokaci kaza muka yi abu kaza lokaci. Wannan abun yana kawo muku naƙasu ko ya ka kalli abin, kuma ta ya za a gyara wannan abin, tunda an ce tonon asiri shi bai kawo alkhairi?
A wannan ba yadda za ka yi, saboda duniya ce ta canza. Duniya ce ta canza, kwakwalwar mutane da zukatan mutane ya gurɓace. Idan ba lalacewan ƙwaƙwalwa da zuciya ba, ni da kai ne muka yi faɗa a ƙofar gidan nan. Wa nake gaya wa a media? In ka isa, wallahi in ka isa, kai shege ne, kai kaza, kai kaza, mu haɗu da kai, na yi kaza. In je ƙofar gidan kuma in ce ka fito in gaya maka.
Inda muke haɗuwa.
Asirin ma rufe. Ko mu je inda muke haɗuwa, inda muka faɗa mu sake yi a nan gurin. In ka fito duniya, shi yasa TikTok ta zama zuciya ce. Ina so ka bi duk wanda ka sani yake TikTok, ka karɓi wayarsa, ka shiga account ɗinsa, ka riƙa scrolling, duk abin da ka ga kake kallo a screen ɗin nan shine a cikin zuciyarsa na gaske. In batsa kake kallo, abin da ya fi so a duniya kenan. In kwalliya ne, in kuɗi ne, in menene, haka zaka, haka suka yi shi. Duk abin da kake so shi suke tura maka. So baka da rufin asiri. In aka karɓi TikTok ɗinka, za a gane wane ne kai, mai zuciyarka ta fi so. In mata ka fi so, abin da za a yi ta gani, ka yi ta ganin mata iri daban-daban. Idan mace ce maza take so, ko jin daɗin duniya irin yan packaging ɗin nan, wallahi tallahi kana shiga duk za a gane cewa wannan mayyar kuɗi ce, wannan akwai son duniya, Wannan munafuka ce, wannan kaza ne, wannan kai, wannan mutum ne kirki ce. Dan zaka ga babu abin da kake gani sai wa'azi a ciki. So wannan abin da ya bar daga mun yi faɗa, in zo media in kama zage-zage, in kira sunan kan kaza da kaza, ai gara ni da kai mu haɗu mu da ku, in ka min duka in tattara kana in dawo gida. Wataƙila a gurin gaba ɗaya wanda suka gani ba su fi mutum 10 ba. To matsalar a nan ita ce, in ku ba ku ɗauka ba ma za a ɗauke ku.
Shine dai yanzu ne abin yake fitowa duniya da tafi haɗa.
Na taɓa wucewa ina tafiya na ga an yi accident, saboda ni ba na son ganin jini. Shi yasa tun da nake a rayuwata ni kaza ma ban taɓa yankawa ba wallahi, saboda daga lokacin da na ga jinin na fita ne sai kawai sai jiri ya ɗauke, so ba na son jini.
Wani kuma halittar shi bai so ya hau sama, wani bai so ya kalli ruwa.
Duka shi yasa na kaga jirgi yake bani matsala, saboda ba na son height, ina da wannan phobia din wannan din nisa. Na taɓa wucewa zan na ga an yi accident, saboda to babu hanyar da za mu wuce, motoci sun ɗan tattare haka, an mun tsaya muka ɗan jira kawai sai na fita. Na zo ina leƙawa, na rantse da Allah wanda na gani jini na fita a wannan ɗinsa, jini na wannan Kawai da na duba kawai sai na ga wayoyi sama da guda 20 ana ɗaukan su.
Ina zuba.
Ga motoci sun yi go-slow, motoci aƙalla za su kai guda 30 ko 50. Albarkacin wannan accident ɗin ya haɗa wannan go-slow ɗin, amma an rasa mutanen da za su ɗauke su, wani ya ba da motarsa a saka su a ciki a kai su asibiti.
Amma
Ni a lokacin har offering na, amma da yake muna da yawa cikin motar, kuma ni ba kamar kowa ba ne. Wanda suke cikin mota suka ce wallahi ba zai yiwu ba.
Kallon ma zai iya dawowa kanka.
Eh, yau irin wannan abin sai na ga okay, to babu yadda na iya. Although a lokacin da muka zo din a na ga motan, akwai motan road safety a gefe can tana wannan, kaga kamar taimako ya zo, amma wannan ɗaukar wayan da ake shine babbar matsalar zamanin mu. Kuma yanzu ko zuwa aka yi ana saranka za a kashe ka, waya ake ɗagawa a maimakon a zo a bada haƙuri ko a ƙoƙari a cece ka. So wannan abin ya riga, TikTok, internet gaba ɗaya ya riga ya zama wata matsala ta musa, ciwo ne na musamman, wanda ciwon da ya fi normal ciwo da yake sa mutum ya kwanta a gida ko a asibiti. Mutane ba su sani ba, amma mutane suna tattare da cututtukan media a jikinsu ba su sani ba.